Wata sabuwa. Yanzu-yanzun rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta samu gagarumar nasara na kama kimanin mutum 100 wanda ake zargi da kashe matar aure a garin Jos. Kamar dai yadda kuke gani, waɗannan su ne jerin mutane wanda ake zargi, wanda kuma ga su nan yau dai an gabatar da su a gaban kotu, maza da kuma mata wanda suke duka suna a cakuɗe. Kamar dai yadda kuke gani, waɗannan na baya lallai mafi yawanci 'yan mata ne wanda aka kama da wannan zargi, su ma da kuma matan aure duk a cikin waɗanda ake zargi, wanda kuma ga su nan kuna gani lallai sun riƙo ƙananan 'ya'ya a hannunsu. Ko da wane lokaci dama iyayenmu da kakanninmu za ka ga suna gaya mana cewar lallai in mun kama ɓarawo mu daina kashewa. Sannan su kansu mahukunta kullum suna fitowa suna yi mana irin wannan bayanai. To amma da dama matasanmu ba sa jin magana, sai ka ga kuma kullum ana gaya mana irin waɗannan abun, amma kuma muna tuburewa. Ko da wane lokaci dama abin da iyayenmu suke gudu kenan, irin wannan fitina idan ta taso lallai ba wai iya kaɗai wanda ya yi laifin abin ne zai shafa ba. Domin yanzu wannan kame da aka yi, an yi kame ne kan mai uwa jawabi, da wanda ya yi laifi da wanda bai laifi ba, duka rundunar 'yan sanda za ta kama shi, wanda aƙalla yanzu sai an je kotu wasu za a iya tantance cewa lallai ba su yi wannan laifi ba, a ƙarshe a sake su su dawo su ci gaba da rayuwa. Ka ga yanzu dama wanda ake zargi sun yi wannan aika-aika mutum ne dubunnai suka fito a wannan lokaci, wanda a lokacin da jami'an 'yan sanda suke ba jama'a haƙuri, su yi haƙuri za a yi bincike, wanda kuma idan an gano cewar ita wannan mata abin da suke zargi a kanta ya tabbata, to za a hukunta ta. Amma jama'a saboda son zuciya suka ƙi yarda da duk wani magana da 'yan sanda suka yi, suka je suka bi abin da ransu ya ga dama. To wanda dama kamar yadda Hausawa suke cewa duk wanda ya hau motar kwaɗayi zai sauka tashar wulaƙanci. To wannan maganar gaskiya ne. Yanzu waɗannan mutanen da aka kama, duk da dai ba za mu ce yanzu gaba ɗaya dukkaninsu kowa ya aikata laifi ba, dole a iya samun wani bai aikata laifi ba. To amma dai ko da wani lokaci kullum kiran da muke ga mahukunta shine a tabbatar an tsaida adalci, wayanda aka kama su da laifi to a hukunta su daidai da abin da doka ta tanaji, wayanda kuma aka samu cewar ba sa da hannu akan wannan aika-aika to lallai a sake su. Shine babban kiran muke ga mahukunta ko da lokaci. Sannan kuma har yanzu ba za mu gaji kira ga matasa ba, dan Allah dan Annabi ku guji irin wannan aika-aika. Duk wanda ake zargin cewar ya aikata laifi, tunda kun tabbatar cewar akwai hukuma, to lallai a yi ƙoƙari a miƙa shi ofishin 'yan sanda ko kuma wani wajen hukunci mafi kusa da kai, tunda dai yanzu inda za ka je ka kai ƙara yana da yawa. To amma mutanen mafi yawanci kin Allah shi ke damun su. Kai ka san kai kanka cewar in ka kama mai laifi ka kashe, ka san a doka kai ma ka zama mai laifi, amma kuma sai ka zo ka aikata haka. Tunda dai wannan abin da aka yi wannan matar aure, kowa dai ya ga wannan faifan bidiyo a kafafen sada zumunta inda aka dinga yaɗawa, dandazon matasa ne inda suka cincirindo a ofishin 'yan sanda. Lokacin da aka ce an kawo wannan mata, lallai 'yan sanda sun yi sun yi su ba su haƙuri, su haƙura su bari a tsaya a bincike, amma kuma ikon Allah wa'annan matasa lallai ba su tsaya kai wannan bincike ba. Sannan kuna gani inda suka dinga jifan 'yan sanda, domin duk wanda ya ga wannan faifan bidiyo to lallai ya ga cikakken abin da ya faru. Banda wannan jifan 'yan sanda da suka ci gaba da yi a haka, ganin cewar lalle su kansu in ba su ba da wannan mata an ƙona ta ba, to dalilin da yasa kenan a wannan lokaci 'yan sanda suka fahimci cewa lalle ita wannan mata in suka ci gaba da riƙe ta, to wayannan matasa za su iya haɗa har su su kashe, kamar yadda labari ya zo. Shi yasa shi kuma DPO 'yan sanda na wannan wuri da kansa ya ɗauko wannan mata ya miƙa ma wayannan matasa, ce lalle ga ta nan su kashe ta, wanda kuma wayannan matasa suka yi haka, wanda kaga yanzu gashi nan ya shirya musu damun mugunta, su kuma sun riga sun faɗa, ta yadda yanzu gashi nan an bi su ɗaya bayan ɗaya an kamo su, wanda kuma yanzu laifi a ƙasa zai ƙare. Ko da wani lokaci kamar yadda wani bawan Allah ya fito ya bayani, ya ce su talakawa suna da irin wannan ƙarfi da kuma irin wannan haɗin kan, to amma me yasa yanzu ake ganin kullum 'yan bindiga a nan arewacin Najeriya suna kama mutanen mu talakawa, suna cin mutuncin su, suna musu yadda suka ga dama? Sannan kuma su irin waɗannan matasa masu taurin kai wanda za su iya fitowa ko da wani lokaci har su iya tunkarar 'yan sanda su ce za su yi faɗa da su, to me yasa lallai ba za su iya zuwa su tunkari wancan 'yan ta'adda ba domin a tsaya a fafata a tabbatar da cewar fa lallai su mazaje ne kuma su yaƙi wancan 'yan bindiga? To ko wannan lokaci kamar yadda muke gaya muku shine za a ga matasan mu abin da ya kamata lallai a ce sun yi, za a ga mafi yawanci ba shi suke yi ba, a'a za ka ga sun bi wani san ransu ne daban. Kuma ko wannan lokaci irin wannan lallai shi ke sa mutane su sha wahala matuƙa. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.
Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
To al'umma, ci gaba da kawo muku rahoton abin da ya faru akan wannan baiwa Allah wadda aka kona, wadda ake zargin ta da cewa wai za ta saci yara a Marabar Jos. To waɗannan al'ummar da kuke gani, ko in ce waɗannan kuke gani, suna ɗaya daga cikin waɗanda aka kama cikin ɗaruruwan da aka kama. Yanzu an kai mutum 24 a kotu ta hudu, wato kotun magistrate da ke nan Kaduna, NDA Bus Stop, inda aka caje su da laifuka daban-daban. Laifukan da aka caje su a kotu guda hudu ne. Laifi na ɗaya shine haɗa baki a aikata laifi mara kyau, da kuma tada tarzoma a cikin al'umma, da kuma yin barna da asarar dukiyoyi ta al'umma da kuma hukumar tsaron 'yan sandan Najeriya, da kuma babban abin da ma aka fito masu shine aikata kisan kai. An dai shiga wannan kotu ne a yau Talata 23 ga watan 6 shekara ta 2026, a inda mai shari'a Nahid Ibrahim Abdallah ita ce ta jagoranci wannan shari'a. To bayan an shiga wannan shari'ar an fito, babban lauyan rundunar 'yan sandan jihar Kaduna, wato CSP Martins Danjuma, ya muna cikakken bayanin tuhume-tuhumen da ake masu da kuma yadda shari'ar ta kasance.
Kowa duk a Kaduna da duk outside of Kaduna mun san abin da ya faru a nan Maraban Jos, yadda aka kona wata mata malaman Islamiyya take neman inda aka taru. Nan da nan kawai aka mata ihu, ihu nan kuma ba cikin ka'ida bane, cewa ta yi to ta saci yara ne. To nan da nan abu kamar wasa, duk waɗannan mutanen wanda ba su san ma girman kansu ba, ba su san dokan kasa ba, ɗan ma sun sani, da gangan suka yi, suka taru kamar 100, 300, 400, har sama da 600, sun zagaye police station, suka yi abin da sun ga dama. An yi yan sanda ba abin da ba su yi ba na Maraban Jos, da kuma yan sandan da suka kokari da har sojoji wanda suka zo su taimaka. Amma duk abin, wayan su ma har sun samu rauni har cikin yan sandan. Idan ka je police station yau, zaka gan gaba ɗaya kewaye police station duwatsu ne, sanduna ne, su gora da dai sauransu. To karshen dai guntun bayani, an kashe wannan matan, an kona ta kurmus. Muna da wa'annan evidence. To daga nan yan sanda ba su yi barci ba, CP Kaduna ba bai barci ba, Inspector General Police bai barci ba, ba dan sandan dan Najeriya da ya barci akan wannan abin da jama'a gaba daya duk kuka kowa yake. A karshen dai, a cikin kokarin yan sanda, an kama mutane sama da 100. A cikin sama da 100 an dauki lokaci ana tatancewa, ana bincike don a tabbatar da gaskiyar magana. A karshen dai yau na farko mun gurfanar da mutane 24. A cikin su akwai mata uku, kuma sauran wajen kusan 70 da matan hudu na cikin su, sauran kuma duk maza ne. To daidai a cikin binciken da muke ciki, saman wajen sauran saman 70 da yan sanda suna nan suna tatancewa, suna iya bincike domin a tabbatar duk wanda ke da hannu an gurfanar da shi a gaban kotu, domin a karshen a tabbatar an samu justice, ba familin kadai ba, amma justice for every humanity that deserves to live, domin kashe mutum ba cikin ka'ida bane. Kuma laifuka da muka kawo su anan shine: na ɗaya, haɗin baki; na biyu, tada na zaune tsaye; na ukunta kuma causing damage, barna ga property din mutane da kuma property din police; sannan kuma kashe mutum, daukan ran mutum, wanda muke cewa da turanci culpable homicide. Wannan tuhuma da aka musu kenan. An gurfana da su a nan magistrate court na NDA, kuma mun gawa kotu cewa ba da batan lokaci ba za mu dauki duplicate case file, photocopy, mu tura ma lauyoyin gwamnati, wato Ministry of Justice, domin mu samu legal advice ba da batan lokaci ba, da nan kuma a tabbatar an arraign din su before the High Court wanda ke da hurumi domin ta saurari wannan karan nasu. Kuma ba na aka saya ba, muna komawa za mu san zan san akwai wanda an taba kuma da za a mika min nan kuma nawa in gurfanar da su a kotu, domin kuma mu tabbatar an sami abin a wasa da wanda ke tafiya. Muna ba duk jama'a su kwantar da zuciyarsu. A ƙarshen dai mun tabbatar ma jama'a in Allah ya yarda za a samu justice for the family, justice for the state and justice for everyone. An yi adjourning wannan case din zuwa ran 21 ga watan 7, wato 21st July 2026. Nan za mu sake dawo domin kotu samu bayani, shin an gama bayani, an samu photocopy, an tura ma Ministry of Justice, sannan kuma me ya faru da sauran, duk dai za mu gabata ma duk jama'a. Kuma nan da nan a hankali kowa zai san me ke tafiya. Ubangiji Allah ya taimake mu.
Mun zanta da barista Usman Salisu Jindillahi, mai rajin kare haƙƙin ɗan adam ne kuma lauya ne. Ya muna bayanin ta yadda suka shiga wannan shari'a da kuma abin da suke nema gurin gabatar da wannan shari'a.
Abin da ya kawo nan shine case ɗin da ya faru mummuna mummuna, mafi muni, abin tir ɗin da ya faru a Maraban Jos, a inda waɗansu matasa da mutane marasa kai waɗanda ba su san abin da ya kamata su yi ba suka bi wata mata suka kama da niyan da zargin cewa ta zo satan yara har police station, suka watsa 'yan sanda, suka ci mutuncin 'yan sanda, suka kuma kashe wannan matan mummunan kisa, suka ɗaura mata mashin, suka ƙona ta. To waɗanda aka kama a yayin bincike su ne aka gudanar a kotu domin a gaya musu dalilin da ya sa aka kama su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai dai maganar girma ne, to babu girman ko laifin da ta kai wannan, ka kama mutum ka kashe, ka kona shi, kuma ko Allah ya yi fushi kuma ya hani ga azaba ga wuta, mafi girma kenan.
Waɗannan mutanen su nawa ne, sannan da ake zargin su?
Eh, akwai su da yawa. Ai da ke yan sanda suna bincike ne a ka'ida, kuma idan suka yi bincike, wanda suka yi bincike za su kawo. Yanzu dai so far ba su a concern, an kawo 24 kotu, kuma an gabatar da su domin a gaya musu cognizance, a gaya musu dalilin da yasa aka ainihin kama su. And I'm sure yan sanda akwai waɗansu kuma waɗanda za su kawo, kuma za su yi abin da ya kamata, dan na ga alamar suna da niyya. Hasabi ma OC legal da kansa, wanda ya fi kowane lauya girma a cikin ainihin lauyoyin yan sanda, shi ya zo da kansa. Kako gaba abin wasa bane da za a ce ordinary prosecutor ya ainihin saurari wannan shari'a. A ƙarshe muna fatan adalci, sannan kuma muna fatan jan kunne.
Adalci ga ita wacce aka kashe duk da ba ta raye, adalci ga zuri'arta, adalci ga iyayenta, adalci ga al'umman da suke Maraba da duniya gaba ɗaya da kuma masu ji masu saurare, don duniya yanzu gaba ɗaya hankali ya rinjaya akan wannan mummunan aikin. Man Allah ya da wannan ƙungiya da muke ƙarƙashin ta za ta yi duk abin da za ta yi. Su kansu waɗanda ake zargi ma muna sa ran su samu adalci, saboda da process akwai yiwuwan akalla ba a ba a kama waɗanda ba su ji ba su gani ba, amma yana da yakinin cewa 'yan sanda za su yi aikin su su tantance waɗanda ya kamata a gurfana a gaban kotu kamar yadda doka ta tanada. Ai ko yanzu ma ƙoƙarin da 'yan sanda suka cikin ban girmamawa, ko yanzu sun yi ƙoƙari, saboda wasu daga da yawa yanzu, saboda inda ba don ƙoƙarin su ba da yanzu kila ana ta zanga zanga, ana ta ƙone ƙone a Maraban Jos. Ma 'yan sanda akalla ba a ba sun ɗau duk abin da ya kamata su ɗauka na meja na tabbatar da cewa an zama an zo na lafiya. Kuma muna sa ran at the end of the day wannan kuma zai zama abin da zai ainihin haifar idan an gama wannan shari'a ta yaddan Allah. Kuma duk za mu yi ƙoƙarin za mu yi haka ya tabbata.
Ita dai wannan shari'a an gabatar da ita ne a kotun majistare ta huɗu da ke nan Kaduna, a inda aka daga wannan shari'a sai 21 ga watan 7 da za mu shiga. An dai gurfanar da mutum 24 ne, mata huɗu, maza 20. Insha Allah duk da ta kaya akan wannan shari'a za mu ci gaba da kawo muku. Muna godiya ta yadda kuke bibiyan mu.
Jama'a, kun ji yadda wannan shari'a ta kasance, yadda aka yi da wa'innan matasa bayan an kama su da wannan zargi na aika-aika. To kaga yanzu duk mai hankali yanzu idan ya ga wannan bidiyo, to lalle ya ishe shi wa'azi, wanda gobe yake da ƙoƙarin lalle ya irin wannan muguwar aika-aika, to lalle kaga zai dinga ƙoƙari lalle ya dinga kiyayewa, domin kamar yadda Hausa suka ce, zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Domin yanzu lokacin da aka yi wannan aika-aika, kai ka ƙaddara ma a ce ita wannan mata lalle tana satan yaran, amma tunda har ta shiga hannun jami'an 'yan sanda, to ya kamata a ce mutanenmu sun ba a hankali a warware wannan matsalan ba tare da an wani ya san an yi ba. To amma mutanenmu suka ƙi, inda suka yi amfani da ƙarfi, wanda kuma yanzu gashi wannan abin da suka yi yanzu ya dawo musu da na sani. Domin ya tabbatar duk wanda aka kama shi da sunan cewar ya aikata wannan laifi, wallahi kwata-kwata ba zai taɓa samun sassauci ba. Abu ɗaya ne, sai dai idan yanzu bayan an gurfanar da su a kotu yanzu, tunda suna hannun alƙali, kuma yanzu ma na san tuni an wuce da su gidan yari, to lalle na shari'a na gaba idan an dawo kaga za a ci gaba da bincike, wanda kuma 'yan sanda za su zo da cikakken shaida, wanda kuma a ƙarshe duk wanda aka samu bai da laifi daga cikin wayannan matasa, kaga za a sallame shi ya je ya ci gaba da rayuwarsa. Banda wannan, kowa san cewar mai Brekete Family, wanda an san mutum ne wanda yake ƙoƙari ko da lokaci ya tabbatar cewar ya kare haƙƙin ɗan adam, shi ma kuna gani ya fito ya yi magana a cikin irin wannan al'amari, wanda ya ce kuma wancan bawan Allah to lallai shi zai tsaya masa 100% ya tabbatar duk wani mutum wanda ake zargi da wani mummunan aiki a cikin wayannan aika-aika da aka yi, to lallai ya tabbatar cewar wancan bawan Allah an bi masa haƙƙinsa. To banda wannan, kaga yanzu ga su kansu rundunar 'yan sanda, irin wannan ƙoƙari da suka yi na kama wa'annan mutane kimanin mutum 100, kuma ni na tabbatar wannan kame da 'yan sanda suka yi, ni na tabbatar ba a gama ba, za a ci gaba da wannan kame, domin ba wai iya haka za a tsaya ba. Duk wani wanda ake tunani da hannu, ni na tabbatar sai an kama shi, ko sun kai su dubu ne, lallai ba a taɓa ɗaga musu ƙafa ba. Kuma hakan da aka yi an tauna aya ne domin tsakuwa, an tauna aya ne domin aya ta ji tsoro. Domin yanzu kaga gobe duk irin laifin da aka yi maka, to lallai ko da an wani ya baka shawara ya ce ka ɗauki doka da hannu, ba za ka fara ba. Kuma gobe in ka ga wasu matasa suna ɗaukar doka da hannu, to kai da kanka za ka gudu ka bar wannan yanki, kuma kai ƙoƙari ka sanar ma hukuma halin da ake ciki. Ko da wani lokaci inda ce yanzu matasan nan suna jin abin da iyayen suke faɗa, lallai hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Kuma wannan abin da aka yi, kowa san cewa ba ƙaramin rashin imani ne ba a ce mutum da ransa ka kama shi ka kashe shi, wanda kai ka san a dokar ƙasa ba ta yarda ka irin wannan aika-aika ba, kuma kai ka san cewa a doka ta addinin Musulunci ba ta baka dama ka zo kai wannan aika-aika ba. Amma kuma saboda son rai da mutanen mu suke fama da shi, lallai suka zo suka yi abin da zai baka haushi. Ko yau ɗin nan mun ga wani rahoto wanda gidan rediyon BBC suka fitar, inda suka ce mutane wanda aka samu wa an musu irin wannan aika-aika a ƙasar nan tamu Najeriya, aƙalla an samu sama da mutum 555, wanda lalle rahotanni suka nuna cewa duka waɗannan mutanen da aka kama su aka kashe su mutane ne masu gaskiya. An musu irin wannan sharri ne kuma ba tare da bincike ba, matasa suka kama su suka kashe su kenan. To kaga idan ka tsaya ka yi nazari, za ka ga to ashe irin wannan aika-aikar lalle ana yin ta da dama, wanda kuma ko da wani lokaci idan 'yan sanda ba su da gaske ba, to lalle a haka mu talakawa kullum za mu dinga kama kanmu muna kashewa. Masu barayin wanda suke daga cikin mu suna nan daban suna yin ɓarnar, to amma kuma a ƙarshe sai kai da baka ji ba gani ba, sai a zo a ƙulla maka sharri, wanda kuma a ƙarshe in ya zo tsautsayi a kama haka kamar yadda aka yi wannan mata, kana ji kana gani a kashe ka kai ba tare da ka san laifin da ka aikata ba. To kaga wannan Ba ƙaramin sirri ne ba. Ya kamata ko da wani lokaci lalle matasan mu shine mu guji aikata laifi irin wa'innan. Tun da yau a ƙasar nan tamu Najeriya za ka ga duk irin wannan aikin da ake aikatawa, hatta irin wannan laifi na garkuwa da mutane, ko kuma abin da ya shafi fyaɗe, ko kuma sai da miyagun ƙwayoyi, za ka ga dukkan ne matasa ne suke ƙanana wanda daga shekaru 15 zuwa shekaru 20 lalle su ake samu da irin wannan abu. Kamar yadda kake gani, wayannan matasa ka dai gansu, ga su nan, dukkanin su yara ne ƙanana. Wayannan kuma wanda kuke gani lalle barista ne da kuma 'yan sanda na jihar Kano, 'yan sanda kai na jihar Kaduna, wanda kuma ake bayani filla-filla a lokacin da ake zaman kotu na farko, wanda kuma yanzu lalle za a je a ci gaba da aje su a gidan yari har zuwa zaman kotu na gaba a kai da za ta kaya. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa kuma tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Babu abin da kika yi mana ke baba, baki taka mana ba, baki baran mana ba, baki mana komai ba, amma mun ga cancantar mutuwar ki a hannun yan bindiga shi yafi alkhairi sama da ki mutu akan gadonki. Muna roƙon Allah madaukakin sarki, yanda yan bindiga suka taɓa ɗauke ki a karon farko, ya Ubangiji, muna roƙon ka ƙara maimaita mana wannan karan, su ƙara ɗauke mahaifiyar wannan mawaƙin ta mutu a hannun yan bindiga, ta yi shahada a hannunsu, ya zanto ba su buge ta ba, ba su zage ta ba, ba su ci mutuncin ta ba, ba su hana ta abincin safe da rana da na dare ba da wurin kwanciya mai kyau. Kawai mu mun zaɓa maki ki shahada a hannun yan bindiga shi yafi alkhairi, saboda ke ma baiwa Allah ce, kamar yadda bayan Allah suka yi mutuwar shahada a hannun yan bindiga, wanda su ma bayan Allah ne, Allah ne ya halicce su, kuma Allah yana ƙaunar su, yana son su. Da wannan muke amfani da dama muke cewa, ya Allah madaukakin sarki, ka sa yan bindiga su ɗauke mamarsa ta yi mutuwa a hannunsu. Waɗannan yan fim da mawaka, sako na gare ku matasa yan uwana, ku ji tsoron Allah, ku kaurace mu jin waƙar wannan la'anannen yaron don girman da Allah yake da shi. Kuma ku ji tsoron Allah, ku kuɓutar da kanku dangane da zargin da ya muku game da masu bin mawaka da masu jin waƙa. A suratul Shu'ara ya ce wa shu'ara yattabi'uhumul gawun, masu jin kada kada da waƙa, masu biyan mawaka karkatattu ne daga gaskiya kuma batattu ne. Idan ka tseratar da kanka daga jin waƙa irin irin waƙoƙin wannan la'anannen yaron, to lalle ka kuɓutar da kanka. Salim akramakullah, ka tseratar da kanka daga zargin da Allah madaukakin sarki ya maka. Dama Allah ya gaya mana irin yanda ya siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da waƙa. Wa ma allamnahu shi'ra, a suratul Yasin ya ce ba mu sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waƙa ba, wa ma yanbaghi lah, kuma dama waƙa bata kamaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Kadai mun fahimtar da shi, mun sanar da shi yawan ambatan mu ne, sallah da ambatan mu da ibadu iri iri, wa qur'anun mubin, da kuma karatun alqur'ani mai girma. Yan fim, ku daina jin waƙa su mai wana matasa, domin karkatattu ne, batattu ne, ma'ilatun ne, mumilatun ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wailul lilladhi yuhaddithu, azaba ta tabbata ga wanda yake yin magana, fa yakdhibu, sai yayi ƙarya a wannan magana tashi, li yudhika bihi alqawm, ba dan kuma sai dan mutane su ji magana nan da yayi su mai dariya. Yan fim kenan wannan, yan fim kenan. Sai ce wailul lahu, wailul lahu, wailul lahu, azaba ta tabbata ga wannan dan fim din, azaba ta tabbata ga wannan mai barkwancin, azaba ta tabbata a gare shi. Dan haka ku kaurace ma jin waƙa, musamman waƙa wannan lanan nan, domin ku kuɓutar da kanku daga zargin wa shu'ara yattabi'uhum gawun, masu bin mawaka batattu ne, masu jin waƙa batattu ne. Sannan ku daina jin fim, ku daina kallon fina-finai domin ku tseratar da kanku, domin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wai ya ce manzo sai wailul lilladhi yuhaddisu fayakdhibu liyudhika bihi alqawm, wailul lahu, wailul lahu, wailul lahu. Wannan shine sako na gare ku matasa. Waɗannan mutane yan fim da mawaka ba sa kishin mu, ba sa kaunan mu, ba sa kishin yankin da muka fito fili. A daidai lokacin da arewa take ci da wuta, arewa ta kama da wuta, amma saboda wa'annan tsinannu ne, la'anannu ne, a daidai wannan lokacin suka hawo jirgi suka tafi wata murna banza da wofi, domin su ɗauke hankalin mutane, su kawar da hankalin mutane daga hali, daga maudu'i, daga topic da ake ciki, na fallasa damuwa da take damun mu a irin duniya. Wannan da Allah ya la'ance ka, uwarka ta yi asara haihuwarka, saboda kai duk wani abin sharri ta ɓangaren ka ne ke fitowa. Allah ya tsine maka albarka wannan mawaki, da kai da waɗanda kake gayyatowa suna mara maka baya. Allah ya shiga tsakaninmu da ku, Allah ya tona muku asiri, Allah ya ƙara watsa ku, Allah ya sa yan fim su ɗauke ku ɗaya bayan ɗaya. Ya Ubangiji madaukin sarki, ya sa ku mutuwar zana. Ya Ubangiji, duk alkhairi da tagomashin da kuna samu na duniya, Allah muna roƙonka ka sa ya zanto musu narko, ya zanto musu azaba da musiba a doron duniya, sannan ya zanto musu bala'i da masifa a ranar lahira. Ya Ubangiji, ya wulaƙanta ku. Allah ya sa a cigaba da kama ku ɗaya bayan ɗaya, ana wulaƙanta ku kamar yadda ake kama bayan Allah ake wulakantawa. Ya Ubangiji, ya sa ku mutu a hannun yan bindiga, mawaƙan ku da yan fim ɗinku waɗanda suka yi involving kansu a cikin wannan harka ta siyasa ta zalunci a Najeriya. Ya Ubangiji, kai maji roƙo ne, mun kawo kukanmu a gare ka. Ya Ubangiji, ka amshi addu'ar mu. Ya Ubangiji, ka ji kukan mu. Ya Ubangiji, ka share mana hawa. Ya Ubangiji, ka shiga tsakaninmu da waɗannan bayi naka da suka addabe mu, da ba su san kishin yankin mu ba su.
Jama'a, kun ji abin da wannan bawan Allah ya faɗa a kan mahaifiyar mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara. Kun ji irin baƙar addu'ar da ya mata tare da kuma 'yan fina-finan Hausa. Ko da wane lokaci su dai malaman addini sun fito sun yi bayani cewar duk irin addu'ar da ka fito kai ma mutum, to lallai Allah zai sa mala'iku kai ma su yi ma irin wannan addu'a. To shi yasa ake so ko da wane lokaci lalle mutum ka yi masa fatan alkhairi. Na farko, wayannan mawaƙa da kuma su wayannan 'yan fina-finan Hausa, kowa san cewar ba sa da ikon su kawo tsaro a Najeriya.
Kuma ba su da ikon su hana, domin dai ga dai masu mulkin nan kowa san su, 'yan siyasan nan su Tinubu su ne, musamman Tinubu yanzu shine shugaban ƙasa, wanda shi kuma ko da yana son misali wannan tsaro ya samu yadda ya kamata, shi iyakacinsa ya bada umarni, amma ba shi ke da ikon ya je ya aikin nan da hannunsa ba. To amma ko da wani lokaci mutanenmu za ka ga gurin da suke su fito su zagi shugabanninmu, wanda yanzu wannan bawan Allah duk irin cika bakin nan da yake yi, yake yi wa mutane kuma baƙar addu'a, ni na tabbatar yanzu da za a ɗauko a bashi mulkin, shi da yake faɗa ƙarke abin da yake faɗan nan cewar lalle babu tsaro a ƙasar nan tamu Najeriya, ko kuma yake ma wasu baƙar addu'a, a ƙarshe shi ma da zai samu mulkin fa abin da ake so a yi lalle ba zai iya yi ba. Domin a ƙasar nan tamu Najeriya, idan ba ku manta ba, tun cikin tsohon mulkin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, kuna gani haka shi ma a wannan lokaci ya zo yau da talakawa, inda ya ce lalle talakawa su zaɓe shi, in Allah ya so yarda a wannan ƙasar tamu Najeriya zai samar da tsaro, wanda kuma a wancan lokaci talakawa suka fito suka ɓata lokaci aka zaɓe shi, wanda ya zo a mulki a ƙasar nan tamu Najeriya sai da ya zo aƙalla ya kwashe shekaru 8, wanda kuma abin da talakawa suke buƙata ya musu a ƙarshe har ya zo sauka wannan mulki, wannan abin bai samu ba. Sannan yanzu ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu shekara 2 kacal a ƙasar nan tamu Najeriya, amma jama'a da dama ya gundure su, wanda kuma yanzu akwai mutane da dama wanda suka fito suka yi kyare cewa lallai a shekara ta 2007 kwata-kwata su ba za su zaɓi Tinubu ba. Sannan kuma akwai wanda kowa san cewa kwata-kwata su ba sa zaɓe, musamman kamar 'yan Shi'a, za ka ga mafi yawanci su ba su cika yin zaɓe ba, saboda mafi yawanci kaga tsarin wannan doka da ake bi doka ce da dokar ƙasa, su kuma lallai tsarin su tsari ne na addinin Musulunci. To shi yasa kake gani ko da lokaci sukan yawan samun saɓani da gwamnati. Idan ba ku manta ba, kuna da ganin cikin tsohon mulkin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, 'yan Shi'a akwai lokacin da shugaban sojoji Buratai lalle ya je garin Zaria, inda cikin awa 24 ya kashe 'yan Shi'a sama da mutum 5,000, wanda kuma kana ganin mu yanzu talaka idan mu ne muka yi wannan aika-aika daidai da kuskure, yanzu idan ka kama mutum ɗaya ka kashe, to kana gani lalle fa kai jami'an tsaro ba za su kama ka ba, duk inda kake sai an kamo ka an hukunta ka. Yanzu dai kowa ya ga abin da ya faru lalle a Maraban Jos, kuna kallo na kashe wannan matar aure. Yanzu gashi sanadiyar matar auren nan ɗaya da aka kashe, kana ganin yanzu an kama sama da mutum 100 wanda ake zargi, kuma dukkanin su yanzu idan da ka kaddara za a same su da laifi, to dukkanin su za a yanke musu hukuncin kisa ta hanyar rataya ko kuma ɗaurin rai da rai. To amma wancan da yake lallai abin da ya shafi shugabanci ne, kuna gani ya kashe sama da mutum 5,000 a ƙasar nan tamu Najeriya, kowa ya riga ya san haka. To amma kuma kun ga shi ba abin da aka yi masa, wanda kuma yanzu wannan mulki da ke hannunsa na shugaban sojoji, lallai yanzu wannan mulki bai tare da shi, kuma ya sauka, yana nan kuma da ransa har yanzu yana nan yana ci gaba da rayuwa. Wannan shi tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya mutu ya koma ga Allah. Yanzu duk wani abu da ya aikata a lokacin mulkinsa da kuma lokacin da bai da mulki, to lallai wannan sakamako tuni ya riga ya gansa. In ma gaskiya ce abin da ake gama, yanzu dai ya riga sani. In ma abin da ake gama yana ganin ƙarya ne, yanzu dai ya riga ya sani. Domin yanzu a ƙasar nan tamu Najeriya kana gani kamar yadda malamai suke faɗa cewa duk wanda yake mulki, lalle a cikin mulkin ka idan aka kashe wani ko aka zalunci wani, to ranar gobe alƙiyama kai fa Allah zai tambaya ka bashi amsa. Wanda kuma kai ka san cewa tun a duniya yanzu shugabannin nan mafi yawanci idan suka hau mulkin nan, irin cin amanar ƙasa da suke na kwashe dukiyar talakawa, kana gani idan suka sauka daga mulki, wannan hukuma ne EFCC kana gani takan zo ta tasa su gaba, wanda kuma idan an tasa su gaba kana gani su zo su yi bayani, wanda za su iya kare kansu a ƙarshe ba sa iyawa, wanda za ka ga da dama ana kai su gidan yari ana tsare su. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya kuna gani a ƙasar nan aka kama wani bawan Allah wanda ake zargi cewa ya ci biliyoyin kuɗi na talaka, wanda kuma kuna gani sanadiyar haka wannan bawan Allah inda aka kama shi aka tura shi gidan yari, aka yanke mai hukunci kuma shekaru 75 a gidan yari. Duk da dai wasu suna ganin cewar yanzu in na zai ƙoƙari wannan bashi da ake bin sa ya dawo da wannan kuɗi, to da shi kenan wannan maganar ɗauri babu. To amma mafi yawanci za ga 'yan siyasa nan duk wanda aka ce ya riga ya ci wannan kuɗi ba zai taɓa fito da shi ba, sai dai a ƙarshe idan an ɗaure shi na wasu shekaru, a ƙarshe lallai za ga wani ɗan siyasan ya zo ya ba da dama an sake shi, ko kuma idan an kai shi lallai gidan yarin ya yi watanni, a ƙarshe cikin wannan kuɗi da ake bin sa bashi ya ɗibo sai biya, to shi kenan a ƙarshe sai a kashe wannan magana. Wannan kuma kuna ganin da dama a ƙasashen waje idan aka kama mutum da cin hanci irin wannan da cin amanar ƙasa, to za ga lalle wani ana yanke mishi hukuncin kisa ne ta hanyar rataya a kashe shi, abin da ke faruwa kenan. To amma mafi yawanci a ƙasar nan tamu Najeriya za ga duk abin da 'yan siyasa nan za su yi, ga shi da za yi, za ga an kama mutum an tafi da shi kotu kamar za a hukunta shi, to amma kuma a ƙarshe za ga babu wani hukunci za a yi masa, shikenan yau a je kotu a je a dawo gobe, shikenan haka za ga wannan maganar shikenan ta riga ta bi iska. Amma ko da lokaci kamar yadda muke fitowa muna faɗa, inda ce yanzu a ƙasar tamu Najeriya za a dinga bin doka yadda ta kamata, kowa da dokar ƙasa ne, ina tabbatar ana hukunta kowa da kowa.
Ba wai a dinga yin tsallake ba. To lallai da an zauna lafiya. To amma mafi yawanci za ga hukuncin nan idan za a yi shi, za ga mafi yawanci talakawa ne ake hukuntawa. Yanzu dai ka ga wannan talakawan da ake zargi sun aikata laifi, yanzu dukkanin su gashi nan 'yan sanda sun kama su, da wanda suka yi laifin da ma wanda ba su yi laifin ba, dukkanin su kana ganin an tattara su yanzu an miƙa su kotu. Kuma yanzu 'yan sanda mun tabbatar ba su ga mu kama ba, za a ci gaba da kamuwa. To amma abin da ya fi kamata shine, in dai ana sa a zauna lafiya, shine in mai kuɗi ya laifi a hukunta shi, idan mai mulki ya laifi a hukunta shi, in talaka ya laifi a hukunta shi. To shi za ga lallai kowa na ƙoƙarin ya dinga kiyaye ake laifi. Amma idan ya zama to idan an yi laifin nan, wasu daga ciki ne za a kama a hukunta, wasu kuma ba za a hukunta su ba, to lallai kaga wannan hanyar da aka ɗauko, lallai ba ɗauko hanyar da cewa lallai za a daina laifi ba. Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan kuma tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Watakan Christopher Musa, babban ministan tsaro na Najeriya, ya fitar da sanarwa cewa fa za su fara ɗaukan 'yan social media suna shiga da su filin daga domin su je su ganin ma idan su yadda sojojin Najeriya suke ƙoƙari a filin daga, ko su je su ganin ma kansu yadda ake ɗauki ba daɗi a filin daga, ko su je su ga irin kalubalen da sojojin Najeriya suke fuskanta a filin daga. To wannan shine kenan, waye da waye za a ɗauka a shiga wannan filin yaƙin, ko a je Sambisa da kai, duk inda 'yan ta'adda suke, ko a shiga da kai Maiduguri, ko a shiga da kai cikin dajin Zamfara, ko cikin dajin Katsina, duk inda 'yan ta'adda suke a cikin Najeriya. Sun ce za su fara shiga da 'yan social media saboda 'yan social media su ne suka tsole musu ido, saboda social media su suke fitowa suna yaɗa cewa sojoji ba sa aiki, ganin gazawan sojojin Najeriya da 'yan sanda da sauransu. Shi yasa suka bullo da wannan tactics din, za su fara ɗaukar mutane suna tafiya da su daji domin ku je ku ganin ma idan ku. In yaso idan 'yan media sun ganin ma idan su, in ka dawo a raye kenan ma fa, in ba a kashe ka a can ba kenan, in ka dawo a raye to sai ka zo ka sanar da al'ummar Najeriya ga halin da sojojin Najeriya suke cika a filin daga, suna ƙoƙari ko ba sa ƙoƙari, kuma wani irin problem suke fuskanta a cikin wannan filin yaƙi kenan. Wannan shine sanarwar Christopher Musa kenan a yau kenan. Dan haka duk wani ɗan social media ya bi hankali, duk wani ɗan social media ya bi hankali, sakamakon wannan abin da muke fitowa muna faɗa fa ba sa san shi. Wannan abin da muke fitowa muna faɗa fa ba jin daɗin shi suke yi ba. To don haka tunda kaji an fara magana za a dinga shiga da kai filin yaƙi domin ka je ka gani, to don haka dole mutane su iya bakin su. Kuma zanga zanga da ake magana za a yi, na rantse muku da Allah, dan arewa ya shiga hankalinsa. Idan dan arewa ya kuskure fita zanga zanga, sai yayi dana sanin fitansa wannan zanga zanga, sakamakon cewa duk Najeriya babu wanda aka rena kamar dan arewa. Duk jami'an tsaron Najeriya babu wanda suka rena kamar dan arewa. Dan arewa, inda dan arewa ne ya fita wannan zanga zanga da yan kudu suka fita suka yi na kusan kwana 4 ko 5, na rantse muku da Allah, da yanzu an fara lissafin mutum nawa aka kashe, mutum nawa suke asibiti, mutum nawa aka jikata. Kuma mu ma din karan kan arewa, da yanzu an fara bincike, da yanzu an fara lissafi wayan mutum nawa aka ƙwace, wayan mutum nawa aka sace, shaguna nawa aka fasa, motoci nawa aka fasa ba glass, motoci kaza, da yanzu an fara lissafin wannan abin. Shi yasa muka ce har yanzu arewa ba mu waye wanda za mu fita zanga zanga ba. Dole mu tsaya mu wayan ma da mutanen mu yan arewa kai kafin mu fara shirin fita zanga zanga. Fita zanga zanga da dakikai masu shirin sata, masu shirin fasa ma mutane motoci akan titi, masu shirin sace sace, dole mu fushin ɗinsu out kafin a fita zanga zanga. Dan haka mu kiyaye a wannan lokacin da yan arewa su fita zanga zanga su kadai, gwara su yi maja su fita tare da yan kudu su fita zanga zanga tare. Amma dan arewa ya fita zanga zanga shi kadai, gaskiya ban goyi bayan wannan abun ba. Har yanzu muna ƙara tallata muku foreign account mu na section 2, ban kulle shi ba, amma muna gab da kulle section 2. Idan mun kulle section 2, zai iya ɗaukar mu lokaci mai tsawo kafin mu dawo mu ci gaba da buɗe account gaskiya, sakamakon za mu shiga wani section na koyan ma da mutane yanda za su gina account ɗinsu da kansu ba tare da sai sun je sun biya wani kuɗi musu promoting ba. Za mu koyar da mutane yanda za ka yi promoting account ɗinka, yanda bidiyon ka zai je viral, yanda za ka dinga gyara account ɗinka, yanda za ka yi editing ɗin bidiyon ka. Kuma sannan za mu koyar da kai wani irin content za ka yi da zai iya tafiya viral. Duk da irin wannan abubuwan za mu koyar da mutane a wannan lokuta ɗin. Shi yasa muke cewa muna gama wannan section ɗin da muke ciki yanzu, to tabbas zan faɗa cikin koyar ma da mutane yanda za ka yi content, yanda za ka gyara account ɗinka da kanka ya tafi, yanda account ɗinka ya dinga tafiya viral da kanka. Wannan shi ne muke kira cewa ku zo ku buɗe wannan account ɗin tun kafin mu shiga wannan section ɗin. Da in na shiga can ba zan wayoye ka ba, ko da ka ce mun kana son account, ba zan wayoye ka ba gaskiya. Dole ka jira sai na gama wancan section ɗin kenan. An da suke doubting cewa wai account ɗin nan ma ana biya ko ba a biya, ƙarya ne ko ya ne ya ne ya ne. Ina nuna ku duk sanda zan muku bidiyo ina ɗora muku alamu na kuɗaɗe da ake biya. Kuna dai gani dai wannan kuɗaɗe da kuke gani ake biya ba wai fa kuɗi ba ne da za a biya ka so ɗaya ko na a'a, kuɗi ne da za a ci gaba da biyan ka duk wata. Duk bidiyo in ka ɗora za a biya ka. Ma'ana za ka zama kamar ma'aikacin gwamnati kenan, wanda duk wata kana expecting cewa za a biya ka salary. Wannan ma ya fi ma'aikacin gwamnati. Sakamakon wannan, in kai aiki da yawa za ka iya samun abin da ka samu last month. Idan ka ƙara aiki da yawa za ka iya samun abin da ka samu ma last upper month. Haka yanayin aikin kai ne abin da aka samu. In za ka iya post bidiyo 100 a rana ɗaya, ba ruwan su, in dai za a kalla za su yi lissafi kuma za su biya ka. Wannan shine kaɗan daga cikin riba account nan, bayan tsaro da security da yake da shi. Account ɗin Najeriya, ko da comment za ka je kai ma wani a comment section, za su iya bani ɗan account ɗinka. Ko da comment kawai ka je kai comment a bidiyon wani, za a iya kulle account ɗinka. Wannan kam zai wahala a maka wannan abu, sai dai idan kai su goge comment ɗin, su ce maka cewa kar ka ƙara irin wannan comment ɗaya sa amma dokan su, amma ba su rufe ma account ba. Na Najeriya ko kullewa za a yi, dan akwai wanda suka min complaint da yawa haka nan kawai, ba masu da followers account ɗinsu, amma haka ne kawai za su tashi daga account ɗinsu a yi banning ɗin shi. To ta comment ne ka je kai comment a wani abu, ko ka je kai share ɗin bidiyon wani wanda maybe shi mai wannan bidiyon foreign account ne yayi, ba a rufe ma account ba. Kai kuma mai African account ka je kai share, sai su kulle maka naka, saboda kai aka rena ka da African account. Riban foreign account kenan kaɗan daga cikin yana. Ga mai buƙata, kai min DM ko a Facebook ina ko akan TikTok ina, ko ka ɗauki number WhatsApp ina akan profile ina na TikTok, kai min magana a WhatsApp. Insha Allah za a buɗe maka account ina a ƙasa da minti 30 zuwa minti 15 insha Allah. Amma fa wannan account ba kyauta ba ne muke buɗe shi. In ka san account ɗin kyauta kake buƙata, ba sai kai magana ba. In kuma ka san baka shirya buɗewa ba, kan ma kai magana. Amma a yanzu ina dealing da mutane da yawa a yanzu haka, dan Allah a rage min lokaci dan ni ma in samu karasa ayyukana cikin natsuwa da walwala. Dan ka san ka shirya, kawai kan magana a buɗe maka.
A ƙarshe dai kun ji abin da Christopher Musa ya ce game da mutanenmu 'yan kafafen sada zumunta.
Wanda ya ce kuma nan gaba kaɗan za a ci gaba da ɗaukar su domin su ma su zama jami'an tsaro, kamar yadda aka yi a wata maƙociyar ƙasarmu wadda ake kira Burkina Faso, wanda kuma kuna ganin su malaman addini ne aka yi ma irin wannan abu, domin gwamnati ta kafa doka amma malaminsu ya fito ya nuna cewa zai ja da gwamnati, wanda sanadiyar haka ne duk wanda ya fito zanga-zanga a wannan lokaci aka kama shi, wanda kuma a ƙarshe shi ne aka yi musu wannan training domin su je su ci gaba da yin aikin soja. To kun ga wannan abin yana son lalle a shigo da shi nan Najeriya. Duk da dai tun da lokacin da shi Christopher Musa ya fito ya yi wannan magana, mutanenmu 'yan kafafen sada zumunta dubunnai da dama sun nuna cewar lallai su a shirye suke, in dai har zai iya ɗaukar bindiga ya ba su, to su ma za su iya shiga daji domin su tabbatar da cewar an yaƙi Bello Turji. Kuma ko da wani lokaci irin waɗannan maganganu da kake ganin shi wannan shugaban sojoji ya zo ya faɗa, yana ganin cewar lalle kamar mutanenmu 'yan kafafen sada zumunta ba za su iya ne ba, wanda kuma ni na tabbatar inda shi zai iya ba su bindiga, to ina tabbatar mutanenmu za su iya, domin yanzu kowa ya kwana ya tashi za ka ga yana da baƙin cikin wannan abin da ake yi ma mutanenmu, inda ko da wani lokaci za a zo a sace mutane ba su ji ba ba su gani ba, sannan a kai su daji a kashe su, wasu kuma a ƙarshe ma sai an karɓi kuɗin fansa wajen iyalansu, ake musu mummunan wannan kisan gillan, wanda kuma jami'an tsaron suna kallo amma har yanzu sun ƙi ɗaukar wani mataki wanda ya dace. Ko wane lokaci za ka ga su kansu jami'an tsaron suna fitowa suna ƙorafi ne cewa lalle shugabanninsu sun ƙi su ba su dama. To wanda kaga mutanen mu yanzu 'yan kafafen sada zumunta, lalle da za a ba su wannan dama suna buƙata, kuma ni na tabbatar za su yi abin da ya dace. Kuma yanzu ni na tabbatar inda ce kamar yadda shi wannan shugaban sojoji ya magana da gaske yake za a ba mutane makamai, dubbannan jama'a ne lalle za su yarda da cewar a ba su makamai domin lalle a je a tunkari wannan matsala a yi maganin ta lokaci ɗaya. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan kuma tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai.